Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Tofa turkashi. Lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A Najeriya jami'an tsaro dai na gari na kirki na ci gaba da kokawa bisa al'amarin, domin a yanzu haka dai muka ci karo da wani faifan bidiyo kamar yadda kuke gani na wani matashin jami'in sa kai na bijilanta, inda ya yi wani roƙo da mita da magiya akan a haɗa shi da Kaftin Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, domin ya koma can da aiki aikin tsaro domin koyar aiki na gaske da kuma yin training da zai sa ya zamo wani har ya iya samun damar da zai zo ya taimaki al'ummar Najeriya idan damar hakan ta samu. In kuma hakan bata samu ba, zai ci gaba da zama a Burkina Faso tare da iyalinsa, domin shi dai ya ce aiki tukuru yake so ya tsakani da Allah, amma a Najeriya dai akwai lauje cikin naɗi a cikin harkar kula da tsaro, kamar yadda ya kuji shi ya bayyana dalilansa. To fatanmu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ƙarshen makiya da kuma azzaluman shugabanni da kuma waɗanda ake haɗa kai da su domin zalunta al'umma talakawa. Ubangiji kai mana maganin su. Masu sauraro, ga dai saƙon wannan bawan Allah, sai a yi sauraro lafiya.
Barkanmu 'yan ƙasa ta Najeriya, ina miƙa gaisuwa ga kowa ga kowa. Da Allah da Annabi ina roƙon arziki ga wanda Allah ya bashi iko. Duk wanda Allah ya bashi iko, dan Allah ya taimake ni ya haɗa ni da Ibrahim na ƙasan Burkina Faso, ƙasa mai albarka, shugaba mai adalci. Ba don komai ba, saboda mu ƙara mai goyon baya, in tireno a wajen shi, kuma in yi jihadi a ƙarƙashin shi, don Allah don Annabi. Especially a nan Bukur, a nan Plateau, Ahmadu Dan Musa, ina roƙo arzikinka. Na sani kana da hanya, kana da yanda za ka yi. Daga ni har family na, buri na da za ka taimaken, ka taimaki rayuwata, ban buƙatan ko sisi Ahmadu. Hanya tafi wata kuɗin. Dan Allah da Annabi, da ni da iyalai na a mun hanya, abin da na mallaka a nan duk in sayar da su in koma Burkina Faso. Dan Allah, ba don komai ba, dan in je in yi abin da ya kamata cikin muhimmanci. Saboda me? Kar ku manta yan uwana, a Najeriya muke. Idan ba Najeriya ba, ya za a yi ka fita filin daga ana yaƙi ta gaba a samu bullet ta baya? Wannan irin rayuwa ne? Mutum nawa? Ni ba wani ba ne, dan vigilante ne. Ni ne anti-robbery na Plateau State na vigilante, kuma sannan ina tare da sojoji, ina aiki na da kowa. Ni ne Sector 6 commandant, sunana Yusuf lamba 1. Eh, dan Allah dan Annabi, Ahmadu Dan Musa, kamar yadda Allah ya ma arziki, ka taimaka min idan da hali, ka mun hanya, ka mun hanya in samu in je ƙasan nan Burkina Faso, dan Ibrahim ya mun training, in ƙara tirenuwa, kuma in tsaya in bashi goyon baya 100% don mu ga bayan makiya. Dan Allah Ahmadu Dan Musa, dan Allah, roƙon arzikinka nake. Al'umma, roƙon da nake, a taimaka min sharing dan ya je wurin Ahmad Dan Musa. Dan Allah, ni arzikin da nake roƙa kenan. Rayuwata na bar wa ƙasa mai tsarki shine kawai. Idan yau da rabo ƙasarmu Najeriya za ta da normal ta yi kyau, kaga ba mu yi training a banza ba, sai mu zo a buga da mu a kwashe. Idan kuwa ƙasa ta ci gaba tafiya da haka, idan muna can, to yan uwa za mu taya ku da addu'a. Wanda Allah ya hore musu zuciya, muka fahimci akwai, ina da mabiya kuma suna da wannan zuciyan, ina da su. To amma me, hannunka bai cuda baya ba, ballantana ka ce za ka yi wani abu makamanci haka. So ni kaina in samu daman, idan har na samu daman ni da iyalaina na koma, na rantse da tsarkin mulki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, idan na samu dama, bi izinin lahi ta'ala, ire-ire na wanda na sani, wallahi sai na ɗauke su.
Ko don mu je mu tirenu, idan har za mu kai wani munzili, Allah ya kai mu wani matsayi, mu kai wani level, insha Allahu da mu za a zo kuma a gyara ƙasan. Ba za mu ki ƙasan ba, amma a wannan yanayi da ake ciki, a wannan yanayi da ake ciki, mu dai bara mu ba fasa aikin lada ba, in ma Christian in ma musulmi. Amma dan Allah dan Annabi. Sannan kuma sanarwa na biyu, dan Allah idan da hali, Ahmadu, ku taimaki garinmu Bukur. Matasan Bukur masu zuciya ne, masu neman halak ne. Wallahi idan ka ga ɓarawo a Bukur sai dai san rai, wani kuma rashin sana'a. Saboda menene rashin sana'a? Wasu ma bayran suke tura, Ahmadu, wasu kuma a'a goyin suke, wasu to ga goyin idan ka kula an ce an hana. Wallahi gwamna, ni dai a jin da na ji, gwamna bai hana goyin ba, bai hana goyin ba. Game da masu rufe fuska da sa helmet da wasu abubuwa ya yi magana a yanda na ji fa. Amma me dalilin da yasa ake kama 'yan mashin yana ban sani ba. Maybe akwai wani security reason ne, ban mu sani ba. Amma mu abin da muka sani kenan. So kaga hana goyin ɗin nan wani abu ne zai ƙara taso mana, especially mu vigilante. Mu muka san damuwan gidanmu, mu muka san damuwan wane wane ma daman ya ƙare yaushe yaushe. Na kama wani dilan dan wiwi, na ce lallai sai dai ya koma mashin, aka yi hanya hanya ya samu mashin. To kuma yanzu me zai da siyarwa? Oho. So al'umma ƙasar mu fa sai addu'a. Dan Allah dan Annabi, ni dai taimakon da nake nema makaina da gefe na, a taimaka min nema in samun taimaka ma wasu. Amadu, a mana hanya mu tafi Burkina Faso, mu je mu yi training, mu yi abin da ya kamata. Idan da rabo za mu dawo mu ɗibo su, mu ma kaga sun ci albarkacin ku. Idan kuma can ɗin ya aka yi, ya aka yi, Najeriya ta ci gaba da tafiya da haka, za mu ci gaba da addu'a. Amma gaskiya ban san ƙarfi na ya ƙare a banza, hikima na ya ƙare a banza. Wallahi idan dambu yayi yawa bai jin mai. Idan yau za mu tsarkake zukatanmu duka, mu haɗa kanmu masu zuciyan tsakani da Allah, mu yi dan Allah, Allah zai taimake mu.
To wannan kenan masu sauraro, saƙon wannan bawan Allah kenan wanda muka ci karo da shi, muka ga ya kamata mu tsakuro shi domin mu wallafa shi a cikin wannan tasha ta mai albarka, duba ga irin al'amarin da ke faruwa inda ya tashi tsaye. Ga shi dai jami'i ne a Najeriya, jami'in bijilanta na sa kai, amma ɓangare guda yana ganin aiki na Kaftin Ibrahim Traore da kuma tsayawarsa tsayin daka domin ci gaban ƙasarsa da kuma jajircewa domin kawo ƙarshen makiya. Hakan ya burge shi, ya sa shi ma dai yake tunanin cewar ya kamata a haɗa shi da Kaftin Ibrahim Traore domin samun training, domin samun horo na musamman don ci gaba da aiki tukuru ba ƙaƙƙautawa, inda ya bayyana a halin da ake ciki a Najeriya akan lamarin tsaro, suna harbi ta gaba amma bullet na biyo baya, wanda ya ce wannan lamari dai ba zai tafi a haka ba. Yana roƙo da a haɗa shi da Kaftin Ibrahim Traore domin ya samu mafita, domin ya haɗe iyalansa, ya kwashe siran kwacakwab baki ɗaya kuma Burkina Faso ƙasan Ibrahim Traore, domin a yanzu haka dai batu ake na yankin Sahel, batu ake na juyin mulki, sojojin juyin mulki a Nijar, Mali, Burkina, domin a yanzu haka kaf a faɗin Afirka suke yin abin da ya dace, suke ƙoƙari wajen ganin sun kare martaba da kima ta ƙasarsu kamar yadda muka sani. Hakan ta sa wannan jami'i a Najeriya ya ga cewar ya dace ya biyo wannan layi. To muna roƙo Allah ya haɗa ka da Kaftin Ibrahim Traore domin baka shawarwari da kuma ɗora ka akan turba bisa yadda kake son ƙasarka, ka kuma ke son kishin son ka taimaki ƙasarka, ka kuma dawo ka yi abin alkhairi a ƙasarka. To Allah ka taimaki dukkan wasu jami'ai na Najeriya wanda suke son ganin ci gaba, ka dafa musu, ka haɗa kansu domin kawo ƙarshen zaluncin azzaluman shugabanni da kuma azzaluman jami'an tsaro. Ubangiji mai kowa mai komai, ba abin da ya gagare ka, kai mana maganin dukkan damuwoyinmu, ka kuma kare waɗannan mutane, wayannan jami'an tsaro, wayannan sojoji, wayannan garkuwa, ka.
Ka kare su daga dukkan wani sharrin masu sharri, wato Kaftin Ibrahim Traore da kuma takwarorinsa na Nijar, Mali da kuma Burkina Faso baki ɗaya. Ya hayu ya ƙayyamu biramut kanas da gisu. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku dangance da wannan takaitaccen bidiyo da muka wallafa muku shi a daidai wannan lokaci. Don nan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare.